أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، وصل اللهم على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وعلى أصحابه المنتجبين المتقين الكرام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa muminai masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Alwahda, yau kuma muna ɗauke da wani babi da yake nuna sanya farin ciki ga muminai, wato yana da ɗimbin lada. Wato abu ne mai kyau ka sanya ɗan uwanka mumini farin ciki ko ‘yar uwarka mumina farin ciki. In aka ce mumini, ba ana nufin maza kawai ba, ana nufin namiji da mace duka. Duk wanda ka sanya shi farin ciki, to Allah subhanahu wa ta'ala zai biya ka wannan farin cikin da ka yi. Wato Allah subhanahu wa ta'ala zai ji daɗi ka sanya bawansa mumini farin ciki. Kai ma Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya ka farin ciki. Shi yasa babu yake cewa idkhalu sururi alal mu'min, wato shigar da farin ciki ga mumini, wato ka sanya shi farin ciki, ka yaye masa wata damuwa kenan daga cikin kunci zuwa ga walwala. An Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an rawaito daga manzo mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da ahalin gidansa tsarkaka, yake cewa: Man sarra mu'minan faqad sarrani. Duk wanda ya faranta wa wani mumini, haƙiƙa ni ya farantawa, in ji manzon Allah kenan. Wa man sarrani, wanda kuma ya faranta mun, faqad sarra Allah azza wa jalla, haƙiƙa ya faranta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya gani? Ka faranta manzo, ka faranta wa mumini, manzo Allah ce shi ka farantawa. In ka faranta Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah ce to Allah subhanahu wa ta'ala ka farantawa. In ka akasa abin ma haka zai zama. In ka bakanta wa mumini, to ka bakanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In ko ka bakanta wa manzon Allah, to ko ɗaya karkara ɗaya biyu ka bakanta Allah subhanahu wa ta'ala, domin manzo Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. Manzo Allah baya faɗa abu san zuciyarsa, sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ya masa umarni. Wannan hadisi yana cikin shi ma Alkafi, juz'i na 2, shafi na 188. Hadisi na gaba shi ma dai yana da alaƙa da faranta wa mumini, tunda muna cikin babin faranta wa mumini ne. Akwai hadisai da yawa da aka kawo, za mu karanta wasu hadisai insha Allah, ko da ba duka ba, don ya zama cewa mu gane girman faranta wa mumini, don mu ma mu shiga cikin irin wannan rukunin, cikin waɗanda za mu faranta manzon Allah. Ya zama kuma faranta manzon Allah ɗin shine faranta Allah subhanahu wataala. Faranta Allah subhanahu wataala kuma kai ka san sakamakonsa mai kyau ne, mai daɗi. An Abi Ja'far alaihi salam, an karɓo daga baban Ja'far. Wane ne baban Ja'far? Shine Imam Muhammad al-Baqir. An karɓo daga baban Ja'far alaihi salam kala yake cewa: tabassumin rajuli fi wajhi akhihi hasanatan, wato murmushin mutum a fuskar ɗan uwansa, wato shi ma lada ne. Hasanatan, wato hasana, hasana lada. Wato ka zama mai murmushi da ka ga ɗan uwanka mumini, ka saki fuska, kai walwala, kai farin ciki, kai murmushi. Wannan murmushi shi kansa sadaka ne, Allah subhanahu wataala zai baka lada. Wa Sarfil qaza anhu hasanatan, ka kuma kore masa wata cuta, abin da zai cutar da shi, shi ma kuma lada ne, Allah subhanahu wataala zai baka hasana. Wa ma ubidallaha bi shay'in, ba bauta Allah subhanahu wataala da wani abu ba, ahabbu ila Allah, mafi soyuwa ga Allah subhanahu wataala din, min idkhali sururi alal mu'min, wato face shigar da farin ciki ga mumini. Wato a taƙaice, Allah subhanahu wataala abin da yake so, ya fi so shine ka sanya mumini farin ciki, ka kore masa cuta da abin da zai cutar da shi, ka haɗu da mumini da walwalar fuska, kar ka burtuke fuska ka ɓata masa rai. Wato ya ganka yana jin daɗi, kai kuma ka burtuke fuska. A kai zama mai bushashatul waje, mai murna, mai fara'a, mai sakin fuska. Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin masu sanya muminai farin ciki, masu bushashatul wajh, domin ya zama mun samu wannan cikakken lada a wajen Allah subhanahu wataala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.